Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba jini na bace. Babi na 23. Ajiyarki tana nan cikin lambun na bar miki. A firgice ta ɗago tana kallon sa kafin ta yi wani luhu ta zube a wajen tsabar tashin hankalin jin abin da ya ce mata. Da sauri Maryam ta nufe ta, ya saurin tare ta yana kallon cikin idonta da kallon karki soma. Mama na ce fa, ta faɗa a raunane. Maman naki ban lamunta ba, ki bar ta za ta tashi, ga ammin ki can ciwon zuciyarta ya tashi. Da sauri ta kafe shi da ido, gabanta yana wani irin dokawa, ta ce, ba yanzu muka dawo daga anguwa ba? Eh, kin san al'amarin Ubangiji babu yadda baya juyawa bawa. Kuna shigowa bayan shigewarki ciki ta yanke jiki ta faɗi, yanzu ma magani zan samo mata, na gama duba ta. A hankali ta juya ta kafe Mama da wani irin kallon tuhuma da tsoro ta ce, ke ce ko? Mama da tun da ta faɗi take wani irin kukan zuci mai azabar raɗaɗi ta yi saurin girgiza kai, alamun babu ruwanta. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke tare da kwafa ganin ya ja hannunta sun fice. Sai na ga bayanka wallahi Muhammad, tun da kai sanadin rusa min shirina sai ka yi nadamar yin hakan. Don haka ni ce ajalinka, wallahi sai ka yi nadamar shiga rayuwana da kai. Ta miƙe ta shige ɗaki tana sakin kukan baƙin ciki. Yanayin da ta ga Ammi ya sa ta ƙarasa da sauri ta rungume ta tare da fashewa da kuka ta ce, Amina, me ya same ki daga dawowar mu? Ko dai akan ki ne na ji mama na waya? Kafe ta da ido Amma ta yi ba tare da ta ce mata komai ba, yayin da zuciyarta yake mata wani irin fitinannen suka. Ba ta san lokacin da ta fashe da wani irin kuka ba mai mugun cin rai. Ita ma Maryam fashewa ta yi da kuka tare da ƙara ƙanƙama Amma tana faɗin, sannu Ammi, yana miki zafi ko? Zai daina kin ji, don Allah ki bar kukan nan haka yana ƙona min rai. Wani mugun kukan ne ya kuma taho mata, ta yi saurin toshe bakinta da hannunta. Tana jin wani mugun tausayin Maryam yana kama ta. Ta sani rayuwar Maryam yana cikin gagarumin matsala, ta san Sailuba, ta san wace ce ita. Muguwa ce, azzalumar matar da bata san Allah ba, babu ɗigon tsoron Allah a tare da ita. Makira ce ta ajin ƙarshe, ba ta da imani ko ƙanƙani. Maryam, ki yi haƙuri da rayuwa, ki gyara ɗabi'unki, duk da kasancewar na ga sauyi mai yawan gaske a tare da ke. Amma ina so ki sani rayuwa ba shi da tabbas, idan yau mu ne gobe ba mu ba ne. Don Allah zan roƙe ki, duk halin da kika tsinci kanki ki kasance mai yawan gode wa Allah. Ki kare martaba da kimar ki na ɗiya mace. Ya isa, don Allah ya isa Amma, ki daina min irin wannan zantukan masu kama da wasiyya. Daga kin yi ɗan zazzaɓi sai ki kama wasiyya kamar mai shirin barin duniya yanzu yanzu. Insha Allah sai kin ga jikokina, ta faɗa cikin matsanancin rawar jiki. Ga kukan da take ya kasa tsayawa. Tsabar tashin hankali da kalaman Amma suka saka ta a ciki. Wani irin murmushi ta yi mai ciwo, sannan hawayenta ba su bar zuba ba. Sannan ba ta fasa yi wa Maryam nasiha ba akan rayuwa da zamantakewar mutane. Tare da faɗa mata yau da gobe kai ranar dai babu wani jin daɗi a wannan gida. A can ƙauye kuwa bayan Baffa ya isa, ba ƙaramin farin ciki Inna sai da ganin tilan ɗan nata ba. Sai dai shi kaɗansa ta gan shi babu Maryam kamar yadda ta buƙata. Hakan bai wani bata mamaki ba tunda ta fi kowa sanin halin Sailuba. Kai wannan yarinya Allah dai ya shirya, Allah kana ji kuma kana gani, na fita haƙƙinta. Na ba ta tarbiyya gwargwadon iyawata, Allah kar ka kama ni da laifin gurɓacewar halinta. Don alfarmar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Nan falon ta yi masa shimfiɗa ya zauna, ta kawo masa ruwan randa mai sanyi da fura wacce ta ji lafiyayyen nonon shanu zuryan kasancewar ta san da zuwansa. Sai da suka gama gaisawa sannan ya soma firar kasancewar yana son ta sosai yana sha sosai ɗan taɓa hirar duniya da Inna, wanda duk rabinsa nasiha ne da shawarwari cikin hikima. Bayan ya kammala ne ta dube shi ta ce, ka je ka samu kawun Muhammadu don a tsaida daidai lokacin da za a ɗaura auren Maryam da shi Muhammadin, don insha Allahu jibin nan za a yi babu jinkirtawa. Da sauri Baffa ya dube ta ya ce, jibi kuma Inna? Ko ban isa zartar da hukunci akan jikata ba ne? A haba Inna, kin isa har kin yi yawa. To ka tashi ka je ka dawo ka zo ka amshi naka aibin da za ka raba wa 'yan uwa da abokan arziki. Saboda na san shiriritarka shi ya sa na sa aka buga har kai. Sannan magana ta gaba, Baffa, ko da wasa Sailuba kar ta san jibi ɗaurin auren Maryam. Domin na fahimci ita ɗin fitina ce a rayuwar Maryama. Kai wannan yarinya Allah dai ya ganar da ita. Daga nan Baffa ya fita zuwa wajen 'yan uwan marigayi aminin shi Hassan. Bai wani jima ba ya dawo, haka ma Inna yana dawowa ta ce ya koma gida ya ci gaba da shiryensa. Ita ta gama nata, haka nan gobe za ta iso da tawagarta, sannan ta kawo wani rubutu ta bashi ta ce yana shiga gate ɗin gidansa. Kafin ya kai ciki ya yi bismillah ya sha daga tsaye. Ta jaddada masa hakan sau ba adadi har ya ɗaga yana mamakin wannan wani irin rubutu ne mai muhimmanci haka. Sanda ya isa sai da ya fara zuwa gidan malam lokacin yana tare da baƙi, ganin Baffa ya sa ya sallami baƙin ya ce, ƙaraso mana Baffa, kamar wani baƙo za ka tsaya daga nesa. Ƙarasawa yana ɗan murmushi ya ce, barka da yamma malam. Yawwa Baffa. Ya kuma na ganka ka fasa zuwa wajen innar ne?
Na je Malam, sai dai bata bar ni na kwana ba saboda ta ce auren Maryam jibi ne. Ga ma IV ta bayar wai a raba tun yau tunda abin ya ƙure. Cikin maɗaukakin farin ciki Malam ya ce, a'a to abu ya yi kyau gaskiya, na ji daɗin hakan sosai. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, amin amin. Sun ɗan jima da Malam suna tattaunawa kafin ya sallame shi ya taho gida. Kafin ya shiga gida sai da ya kira Halima da ke 'yar abokansa ce, kuma maƙocinsa na amana, ya bata IV na ɗaurin auren nasu don dama ya ce ta kai wa abbanta. Sannan ya bata na 'yan mata ya ce don Allah yau ta fara raba ƙawayen. Saboda Maryam ba ta nan. Sosai ta yi mamakin auren na Maryam yadda ya zo musu babu shiri, yadda suka ci burin wannan ranar. Take ta kira Maryam ƙawar Maryam ta jami'a suka sha mamakin su kafin su sannan suka fara rabo tun da lokaci ya riga da ya ƙure. Wannan tsaye-tsaye da Baffa ya shi ya sa ya manta da rubutun da Inna ta ce lallai lallai ya sha kafin ya shiga gida. Da yake yau Amma ce da girki kuma ya san yadda suka rabu akan sai an ba ta 'yarta, don haka ɗakin ta ya fara nufa. Sai dai yadda ya tadda ita ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya yi ba. Ya ƙarasa kusa da ita yana tambayar Maryam abin da ya faru shi da ya fita ba sa nan. Cikin kuka ta ce ita ma bata sani ba, yayansu ne sun dawo MD ya kira ta ya ce ta zo ta kula da ita kafin ya kawo magani. Daga haka ta fice, ganin yadda Amma take kallon Baffa ta san akwai abin da take son faɗa masa. Tana fita suka yi kicibis da MD wanda da ƙyar ya samu maganin da Amma take sha ya ce, ya kika fito? Baffa ya dawo yana ciki. Da mamaki yake kallon ta ya ce, bai kwana ba, ina ga ya fasa ne. Ta ba shi amsa tana wucewa ciki saboda jin ana kiran sallar isha'i. Don haka shi ma ya nufi fat ɗinsa don ya yi tasa alwalar don kar ya rasa jam'i. A ɓangaren Mama kuwa tunda ta shiga ɗaki ta kasa nutsuwa sai zarya take, daga ƙarshe ma kai tsaye bokanta ta kira ba aminiyar tata ba. Ta sanar masa duk halin da ake ciki. Ya ce, kin lalata komai Sailuba, dole ne abin da kike gudu zai faru sannan ba za ki samu komai da kike buƙata ba. Idan kina son cikar burinki dole ne ki zo nan mu kaɗaice da ke na kwana 2, dole na yi kwana 2 ina saduwa da ke. Da wannan maniyyin da zai fita a jikinki zan miki aikin da zai baki mamaki, bayan haka ba ni da wata hanya ta samun nasararki. Idanuwanta sun rufe, zuciyarta ta toshe, tunaninta ya ɓace, imaninta ya bar ta. Ba ta da wani buri ko fata illa tarwatsa rayuwar yarinyar da babu abin da ta yi mata, wanda ya wuce yi mata biyayya da gwada mata ƙauna irin na uwa mahaifiya da 'ya mai matuƙar biyayya a gare ta. Hakan ne ya sa Baffa yana shigowa ta fice don boka ya ce kar ta bari su haɗu. Dama dakon dawowarsa take wannan kenan. Bayan Maryam ta idar da sallah tana shirin komawa ɓangaren Amma kiran namesake ɗinta ya shigo wayarta. Ta ɗaga tana faɗin, 'yar halak wallahi jikin Amma ne ya hana ni kiran ki. Eh kya ce haka mana saboda rainin hankalin da kika saba, yanzu Sahiba a ce jibi-jibi ɗaurin aurenki amma sai yau muke sani, kin kyauta ai. Dakatar da ita Maryam ta yi ta hanyar cewa da yake 'yar tsana ce ni shi yasa aure na zai kasance jibi har na kasa sani. Ko shirin fim ko kuma a littafi wanda suke shirya abu nan take. Idan kina musu ki buɗe data ki duba status ɗina mana ko muna da wata Maryam Baffa Abubakar ne bayan ke. Ai bata tsaya jin ƙarshen labarin ba ta katse kiran, tana katsewa kiran Halima yana shigowa ta ɗaga a sanyaye saboda ba za ta iya katse kiran Halima ba. Amma bata so kiran ba sai ta fara duba saƙon Maryam. Ba zai yiwu mu zaga duka ƙawayenmu yau ba, don haka kwaso duk ta WhatsApp muka tura musu katin gayyatar. Idan kuma kina da wani wanda za ki ba wa idan kun dawo daga unguwar sai na kawo miki sauran. Da mamaki Maryam ta ce, ke ni fa ban gane inda wannan dogon sharhin naki ya nufa ba. Katin gayyatar me? Yadda ta yi maganar ya tabbatar wa da Halima cewa Maryam bata san da maganar auren ta jibi ba. Don haka ta ce mata, kun dawo ne? I kawai ta ce mata tana dafa kanta da ya soma kullewa da maganganun Halima da Maryam. Bari na zo yanzu, ta faɗa tare da katse kiran. Ba a rufe cikakken minti 3 ba Halima ta shigo ɗakin. Ta ƙarasa kusa da Maryam ta dafa ta, tunda ta yi sallama ba ta ji ta ba ta faɗa duniyar tunani. Ba tare da ta ce mata komai ba ta miƙa mata IV mai ɗauke da sunanta ɓaro-ɓaro da sunan MD tare da tabbatar da ɗaurin aurensu ranar 2 ga watan Uku, shekarar 2021. Sosai mamakin ganin katin ya kama ta, yaushe ne ma har ta ce tana son MD da za a yanke mata ɗanyen hukunci haka. Dafa tan da Halima ta yi ne ya maido ta hankalinta, a hankali ta ce, na yi matuƙar farin cikin kasancewar wannan abun. Kuma na san cewa ke ma baki san da maganar ba Maryam, na san wannan shirin Baffa ne, don Allah kar ki bijire. To shi ne kawai abin da Maryam ta iya faɗa tana tunanin yadda MD zai ɗauki abin. Yadda yake nacin soyayyar ta ɗin nan bai samu gamsasshen amsa ba, ga shi yanzu ya same ta arha. Arha ma tunda ta san cewa wannan ba shirin Baffa ba ne, na Inna ne, don Baffa duk abin da zai yi sai ya yi shawara da ita da MD. Daga haka suka yi sallama da Halima bayan ta yi mata nasiha ta ba ta shawarwari. Sannan ta ce yanzun nan ma Maman Nijar za ta zo tunda abin ya zo a ƙurace ta ɗan yi mata gyara sama-sama, Umma ne ta sa a kira ta.
Tana fita MD yana shigowa ɗakin cikin wani irin sauri ya ƙaraso kusa da ita ya tsaya ya ce, "My happiness, kin ga abin da na gani kuwa?" "I, na gani," ta faɗa a sanyaye. Haka nan maganar take sa mata wani irin fitinannen bugun zuciya. "Me kika ce a kai to?" A ɗan sanyaye ta kalle shi kafin ta lumshe idanuwanta ta buɗe a kan shi, zuciyar tana wani irin fitinannen bugu. Har tana dafewa ta ce, "Me kake so na ce to? So kake na je na ce wa baffa na ban amince da zaɓinsa ba?" Sam bai kula da yanayinta ba, ya duƙa ya ɗan tsotsi tattausan leɓɓanta. Duk kuwa da irin yadda take nuna masa ba ta son hakan, ya dafa kanta ya ce, "Na miki alƙawari insha Allahu ba za ki taɓa nadamar kasancewa na mijinki ba." Ya kuma manna mata wani kiss ɗin a goshinta. Kafin ya fita da ɗan gudunsa don kar ta yi masa magana. Gane hakan ne ya sa ta saki murmushin da bata shirya wa zuwansa ba. Bayan Baffa ya dawo daga masallaci ya shigo ɗakin Amma, ya ji daɗin ganinta akan sallaya, ita ma ta yi sallar. Tana jingine a jikin gado tana jan carbi. Ƙarasawa ya kusa da ita ya zauna da bas yana duban ta kafin ya kai hannu saman fuskar ta ya ɗan shafo. "Ya jikin baby na?" Ya faɗa da salon tsokana wanda rabon da hakan ta kasance an ɗan jima. Sai abin ya bata dariya sosai, sai ta ɗan murmusa ta ce da sauƙi kafin ta kai hannunta saman nashi. Ta ce, "Baffa." "Na'am," ya amsa mata cikin sanyin jiki. "Don Allah kada ka bari abin da yake faruwa da rayuwar Maryam ya ci gaba da faruwa don girman Allah. Saboda ka ga rayuwa ba tabbas, idan yau mu ne gobe fa jibi ba haka ba ne, wata rana ba ma nan. An gina rayuwar 'yata cikin wani irin gurɓataccen yanayi wanda sam bai min daɗi ba Baffa. Kasancewar Sailuba na 'yar uwarka bai kamata a ce ta yi wa 'yarka irin wannan tarbiyyar ba. Ka san me ya fi ɗaga min hankali?" "A'a," ya faɗa yana kafe ta da wani irin kallo. Gabansa na mugun faɗuwa saboda yadda ya ga ta koma kamar babu jini a jikinta. Yayin da ta ci gaba da cewa, "Ce mata fa ta je ta yi duk abin da za ta yi, ita dai kar ta sake ta ɗauko mata ciki." "Ita Sailuba?" Baffa ya tambaye ta a fusace. Nan ta kwashe duk irin abubuwan da Maryam take faɗa mata idan sun keɓe ta faɗa masa tas. Ran Baffa ba ƙaramin ɓaci ya ba ya nufi fat ɗin Sailuba a fusace. Sai dai abin takaicin yana shiga ya tarar ba ta nan, agogon hannunsa ya duba 9:30 na dare. Yaushe har na saken da Sailuba take yin yadda ta ga dama a cikin gidan nan? Ni kuwa na ce an maka dabaibayi ne Malam Baffa, shi ya sa take yadda ta ga dama. Tun yana saka ran dawowarta har ƙarfe 1 ta buga, wanda ya tabbatar masa cewa Sailuba ba za ta dawo daga yawon gantalinta yau ba. Ai kuwa ransa ya kai ƙololuwar ɓaci, ya sha alwashin sai ya saɓar mata fiye da kima. A can wajen boka kuwa irin yadda ya riƙa dirza Sailuba ko Baffa bai taɓa yi mata irin wannan dirzar ba. Iya baƙar azaba a wannan daren Sailuba ta sha a hannun ƙaton kafirin da babu Allah ko kaɗan a zuciyarsa. Haka ya kwana abu ɗaya da ita, ga abin nasa mai mugun tsayin da ya wuce tunaninta. Ga shi mugun fitinanne, ga masifar warin da ya sa ta rinƙa yunƙurin amai. Amma ta kasa yi, ba shi ya ƙyale ta ba sai da garin Allah ya waye tangaran. Kuma ya hana ta yin sallar, ya ce ita da sallah sai in ta koma gida ta yi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.